Masu kallo, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na mata a yau. Kamar kullum, sunana Aisha Umar Jajere, kuma ni zan ja ragamar shirin. A tare da ni akwai Hajiya Mama. Hajiya Mama.
To masu kallon mu, sunana Halima Ben Umar, kuma assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
To Anti Jamila.
To Jamila Aliyu, ina muku sallama ta musamman.
To mun gode. To a tare da mu akwai baƙonmu na musamman wanda kuma in dai har ba kowa yana kallon mu ya san cewa ba bako bane ba.
Anya kya ce masa Yawwa.
Ai kin tare numfashi na ne. Baki ji na ce baƙonmu na musamman a wannan teburinmu na mata a yau.
Gaskiya.
Tunda kin san yawanci ya saba yawan zuwa gari ya waye. To kin ga gashi mun kawo shi nan duba da yanayin muhimmancin maudu'in mu. Wato Malam Sharif Muhammad Sharif. To Malam, barkanmu da sake kasancewa tare da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanka da dawowa.
Yawa, barka da yajiya.
To masu kallon mu.
Hajiya Jamila, sanu mu ne.
Yawwa. To masu kallon mu, duba da yanayin kun ji na gaya muku, duba da yanayin muhimmancin maudu'in da muke kawo muku a har kullum, shi yasa muka yi tattaki muka sake gayyato muku Malam Sharif Muhammad Sharif, wanda zai kasance tare da mu tare da yan uwana gabaki ɗaya. Amma kafin nan, kar ku manta muna duba shafinmu na jarida kafin mu shiga shirin mata yau. Amma kafin nan za mu tattauna ne akan rashin kulawar da 'yan uwa maza ke ba 'yan uwansu mata bayan mutuwan iyaye ko kuma bayan mutuwan aure. Na tabbatar wannan abu ne da ya taɓa ku kuma ya taɓa mu a nan mu ma gabaki ɗayan mu. To saboda haka ku zauna zama zaram daƙwai a bakin talabijin ɗinku domin jin yadda maudu'in za ta kasance. Amma bari mu fara da jaridanmu na mako kamar yadda muka saba. A nan aka ce yadda wasu mutanen suke jin kunyar yin harshensu na uwa, wai menene yake janyo haka? Wato kusan zan ce an taɓo mana gaba mu inda yake mana ƙaiƙayi lokacin da ake bincike akan wannan shafinmu na jarida kafin ma a kai ga kawo shi. Kin san wasu za ki ga wato mutum sai ki ga an ce miki ni gaskiya bana son na yi Hausa, ko kuma kamar ni da nake ba Fulatana, sai ki ga an shiga cikin mutane sai ki ga da an yi Fulatanci ko kuma yar uwarki ta miki Fulatanci sai ki ga tana mene yin Fulatanci a cikin mutane, zaki dizga mu, kin gane? Ko kuma a ce wata hidima ta kawo ki ta jama'a, a yi miki magana da Hausa, sai ki ce ke ba kya so a miki magana da Hausa, za a yi embarrassing ɗinki.
Ƙwarai.
Bayan kuma idan muka yi duba sosai na tsanaki za mu ga yanzu misali magana da ake, wace ƙasa ce tafi ci gaba fiye da ko ina a duniya? China za a ce. To China nan fa da yaranta take dama komai da komai. Wallahi hatta kayayyakin su idan kika saya, in dai nasu ne ba wanda suka buga don su turo miki ƙasar ki ba, wallahi da rubutun China ne a jiki. Ba su damu da kowace irin yare ba. Kai karewa ma ni akwai yan uwana da suke karatu a China, suna faɗa min cewa farkon zuwan su sai kin koyi yaren China na wasu watanni kafin nan sai ki koyi duk wani abin da ya kai ki, amma dole ne sai kin koyi yaren su. To me ka haka, Anta Halima? Bari in baki daman, bismillah.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato mutane da yawa sun raina harshen Hausa ko Ibo ko Yarabanci ko Kanuri ko Fulatanci. Duk mutane suna kallon cewar idan an zo taro kika yi Hausa ko waɗannan yaran, to aikin faɗi ba nauyi, aiki 'yar ƙauye ce. Ki buga Turanci kawai hajiya. Shine aka san eh kin zo Kin cinye.
cinye.
Akan manta cewan Hausan nan ita ce mother's tongue, ita ce yaren uwa, iyaye da kakanni. Mutane suna jin kunya. Mu muna alfahari da Hausa.
Gaskiya.
Kuma ko zuwa muka yi, akwai ɗazu da yake gaya miki, akwai waɗanda na harhaɗu da su a airport ne musu Hausa, sai a mayar min da Turanci, ni kuma sai in mayar da Hausa, saboda ni Hausa ne, duk mun iya Hausa, don me za mu yi Turanci? An iya Hausa, don me za mu yi Turanci? In taron Yarabawa ne sun iya Yarabanci, don me za a yi Turanci? Kin gane? Saboda haka a kullum mu muke kankastar da yaren Hausa. Akwai wani bincike da aka yi kwanaki da aka ce ana gurɓata harshen Hausa, wanda idan kana magana da wuya ka samu mutum ɗaya da zai fare maka Hausa tiriyan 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 har yayi ya gama bai jefa kalmar Turanci ba. To wannan ma ina kankastar mana da Hausa. Ko a nan lokacin zaki ga muna Hausa sai mun jefa Turanci a ciki.
Sai an ɗan yi ingausa.
In za a yi Hausa tsantsa a yi ta. Ko taro aka je sai ki ga ana cewa, sai ki ga an taro dukka, an je gurin taro dukka ana jin Hausa, amma wai sai a ce sai a gabatar da taro da Turanci.
Gaskiya.
Wanda babu dalilin da za a tada taro dukkan muna ji.
Sannan a ce kuma za a yi Turanci, don me ba za a yi Hausa ba?
Gaskiya.
Mutane da kuma yanzu kika je ƙasashe, me yasa muke da VOA? Me yasa muke da BBC?
BBC.
Me yasa muke da Murya Amurka, France? Me yasa muke da Jali Deutsche? Me isa? Saboda muhimmancin Hausa. Shi yasa ake yi da Hausa.
To an Jamila, bismillah mu jina, kin dai ji abin da Hajiya Mama ta ce.
To ni abin da zan faɗa, yarenka ai identity ɗinka ne.
Sosai.
Dole kai alfahari da shi.
Sosai.
Misali, kamar yadda kika faɗa, kin ce 'yan China.
Ƙwarai.
Kin ga duk abin da za su yi da yarensu suke yi.
Sosai.
Kuma su inda suke burge ni, ba sa buƙatar wani yare ko su ce to ai a su abin da ma suke ƙoƙarin su koya Hausa ne.
Sosai.
Yanzu ko wannan kika je, in kika je wannan Bayero, za ki ga akwai su da yawa.
Da yawa ma.
Su alfahari ma suke yi su zo su koyi yaren Hausa.
Haka ne.
Amma za ki ga yawanci yara, musamman yaranmu na yanzu masu rawar kai, su sai su ga cewa wai ai in su suka yi Hausa ma kamar wani an yi wani criminal abu
Masu rawar kai.
Eh,
in an faɗa Hausa.
Kamar wani ya zama abun kunya.
Wani abun kunya.
Yi.
Ha.
Kuma idan kika duba zaki kamar yadda Anti Jummai ta faɗa, BBC Hausa ne kuma suna alfahari da ita tun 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 tuna akan haka. Muryar Amurka Hausa ne, German Hausa ne, BOE duk Hausa ne. To me yasa suke yi?
Ga France, Radio
Wallahi.
Ga France Saboda ba suna buƙatar ta ba ne, suna alfahari da ita.
France.
Ni ban ga dalilin da zai sa wai ka rinka wani guje-guje ba.
To malam, kafin mu zo maudu'in mu wacce na ga ya kamata a ce ka dan tarfa mana albarkacin bakin ka, duba da yanayin abu ne da yake faruwa kullum, musamman akan matasan ma, dan jawo hankali mana. Me in ma za a yi alfaharin, shin da wani yare ya kamata mutum ya alfahari?
Ai babban alfahari, kamar yadda Hajiya Jamila ta faɗa, ai yaranka shine ainihin identity ɗinka.
To.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ko yanzu ƙasar Laraba ka je Saudiya nan.
Wasu sai su daɗe a waje malam, sai su ce wai su sun fi son tunda su sun je Ingila, sun je America, sun daɗe, a musu turanci wai.
To ai za su dawo ƙasar su.
Sun daɗe a wajen.
Su dawo.
Kuma yanzu albishirin kina ga miki, babu yaren da ya kai Larabci daraja a duniya, shine first.
To.
Haka ne.
Amma ki tafi Saudiya ta ga ƙoƙari suke su koyi Hausa. Abu biyu suke ƙoƙarin iyawa: Hausa, Fulatanci.
Haka ne.
Za ka suna ƙoƙarin yi.
Au, har da Fulatanci.
Har da Fulatanci. Za ka je dukkan za ka sai abu, sai ka ji ya maka Fulatanci ko ya maka Hausa.
Haka ne. Gaskiya.
Su ma suna sha'awa.
Haka ne.
Da kyau.
Kuma Hausa ta riga ta gama duk duniya ba. Ko ba ƙaramin ci gaba bane.
Wallahi ta gama.
Yanzu kamar Nijar ɗin nan, sun mai da cewa yaren Hausa shine yaren ƙasar su ma baki ɗaya.
Ƙwarai da
Kin ga yaran su za su fahimci karatun su yadda ya kamata. Me ko za ku koya da Turanci ko da French ko da wani abu?
French suke yi.
French ne.
Misali, to yanzu an koma da yaren ƙasar. Kin ga sai yaro ya fi fahimtar karatu. Sai yanzu ko Najeriya da zamu koma a ce a ɗauki wasu manyan yaruka guda uku ko huɗu a Najeriya, a ce da su ake yi, za a ci gaba.
Haka ne.
Ah, sosai.
Za a ci gaba.
Sosai.
Gaskiya za a fi gane abubuwa.
Sosai, gaskiya.
Ga littattafai yanzu.
So haka abun kunya ne, abun kunya ne yaran mu a ce wai ka taso kana kyamar yaran ka, wani abun kunya ne.
Gaskiya abun kunya ne.
Duk da ka ja kamata a san waye kai, daga ina ka fito.
Babba Gaskiya.
Ya kamata kowa ya kansa faɗa.
Gaskiya ne. To biye da shirin mu yanzu, shirin mu zai fara kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu yi tattaunawa, mu yi duba sosai akan shin me yake janyo manya daga cikin gida, daga a ce an aurar da mace sai ga an fita daga harkarta. Wani zubin zaga tana son ta tattauna, wani zubin zaga tana da abun faɗa, wani zubin zaga tana so kawai ta yi magana ta ama yadda abin da yake cikinta. Rashin bata wannan kula da ba a yi, sai kaga ƙawaye ɓata gari, ba fata ake ba, za ga sun ja ta a jiki, su kuma suna mu'amala da ita, suna bata wani magana da ba shine ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma lokacin ka ga mutuwan aure, mace aurenta ya mutu, madadin a jawo ta a jiki, su dai wannan manya iyaye na gida din, manyan yayyu wanda suke maye gurbin iyaye, sai ka ga an yi biris da ita, ko ka ga ta koma gidan ya an kore ta, an ce mata nan ba gurin zama ba ne ba, ko yayanta suna barna, ko kuma sai dai ki je ki ajiye yayan ke ki dawo ke muka sani. Na uku, na biyu kenan. Da ma dai ire-irensu da sauransu wanda mata mu muke fuskanta a cikin gidajenmu da kuma zamantakewanmu na yau. To duk dai da ire-iren wa'annan duk za mu tattauna akan su kuma mu ga menene mafita. To assalamu alaikum a karo na biyu. To wannan lokacin ba ku zan fara ba dama ba, malam nake so na ba a dunkule ya dan fara yi mana maudu'in kafin nan sai ku shigo ciki. To malam, bismillah, ka dai ji abin da za mu tattauna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato wannan babban wato maudu'i ne mai girma.
Haka.
Kuma muna fuskantar ƙalubale da yawa. Abin da sanci muna fuskanta, ni ma na sa kaina a ciki, kuma na mai da kaina a cikin yan uwa mata. Abin da na faɗa haka saboda kullum na wannan maganar, manzala yana cewa akan mata, istausu bi nisa'i khairan, ku taimaki mata, ku ji tausayin su. To muna fuskantar matsaloli da yawa.
Musamman abin da za ki zai sa ki ga yanzu mata sun samu rauni, sun kasa zaman lafiya da mazajensu, 'ya'yansu ba tarbiyya da ya kamata. Wallahi ya ɗauko asali da gudunmawa da manyan suke bayarwa.
Haka ne.
Shine a gidan kuwa da mace biyu ko uku ko huɗu ko biyar, amma akwai namiji 10, kai namiji biyu ya isa wadata da mace 15.
Ƙwarai, musamman in mai hali ne.
Gaskiya.
In mai hali ne. To sai ki ga mutum da zarar yarinya an mata aure ta tafi gidan miji, to fa shi yanzu wannan wan a tunaninsa ya gama da ita.
Gaskiya.
Kuma gani ke ba shi haife ta ba, ya manta fa shi ma zai haifi yar macen.
Haka ne.
Sai ɗauki ta kawai ba ta da wani muhimmanci, kawai ta tafi shi kina sauka lafiya. Musamman aka samu matsala daga gidan daga farko, uwarsa ta dan nuna wani ɗan son yarinyar kaɗan. Maimakon ya daure ya ga wannan son fa na mace ce, taimakon ta ake yi. Da ita mace ya kamata a nuna mata so, a nuna mata shakuwa, a nuna mata kulawa, a nuna mata ji a jiki.
Gaskiya.
Sosai.
To shi ma abin da ya kamata ya mata kenan.
Gaskiya.
Wanda duba haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana da lokaci da yake ba mata na musamman su zo su faɗi matsalolinsu, ya share musu hawaye.
Haka ne.
Idan abin ya ga bai fahimce shi da yake a abin nan ba misali, sai ya tura mata sai je ki wajen Nana Aisha, ko je ki wajen Ummu Salma, ko je ki wajen wance, ku je in suka faɗa sai su gaya masa in abin na kunya ne.
Allahu akbar.
An gane?
Mhm.
Sai su gaya matan, shi kuma sai a zo a gaya masa ya ba da amsa.
Ke ci tukunna
Haka.
To haka hikima.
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 To ya kamata abin da yake muhimmi, abin da yake muhimmi idan mace tana gida kafin a yi mata aure, ya kamata ƴan uwanta, ko da namiji kaninta ne, wanta ne ba.
Yauwa.
Kana ɗauka don ni kaninki ne wai a ko da kaninta ne in dai taso ya zama wanta, ya zama babanta, ya zama abokin shawararta.
Haka ne.
To ai zai iya ɗaura mata aure ma.
Madalla,
Haka ne.
Saboda haka nauyinta
shari'a ta ba shi dama.
Haka ne.
ma zai iya
Kuma
Yawwa.
ɗauka.
astagfirullah malam, a cikin ma tattauna da za a riƙa yi da ita, maybe tana fama da wata matsala, so take ta ba auren.
Ehe.
Maybe magana da za ka yi mata zai convincing ɗinta, ka ba ta shawara matsaloli.
Ta nutsu. To ya kamata mazaje mu yayye mu zama muna kina gida kafin ki aure, muna jan ki hankali, muna koya miki, muna gaya miki matsalolin rayuwa da kuma da zaki riƙe su, da zaki zama da mijinki lafiya.
Gaskiya.
In kika tafi gidan miji, duk wata akalla ka ji gidanta sau ɗaya. Duk
Gaskiya.
Mm.
wata akalla fa ka ji gidanta sau ɗaya, ka
Gaskiya.
Mm.
ba da lokaci ta Asabar ko Ladi, ka je ka zauna ka yi minti 30 ko awa 1 a gidan, ku yi hira, ka ji me ya damu ta, wani gudunmawa za ka bata, ka ga ɗan abin da ke guda.
Haka ne. Ka ga abubuwa da suke gudana.
Yanzu ba ku wani misali, akwai abin da kace ta faruwa da wani abokina.
Mm. To.
Ni wannan shirin ya burge ni.
Haka. Da kyau.
Mm.
Kun san abin da faru?
Mm.
Mace ce ta abin biyu haɗa.
Mm.
To.
Abin da ke jawo matsala, za a samu wata mace yanzu misali, mace ta yi aure, sai Allah kaddara mata haihuwa kamar biyar a nan ko shida, sai auren ya mutu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Allah haka ya kaddara.
Haka ya
Eh, haka ne.
Sai ta tafi wani gida,
ƙaddara mata.
Mm.
sai ta yi aure, sai ta haifi ya mace ko ɗaya ko biyu.
Mm. Mm.
Wai waɗannan na wancan gidan wai sai su mai da ita wani bare.
A'a.
A'a.
Kamar yaya bare?
Shi zan gaya miki yanzu.
Mm.
Ba, misali
Eh.
Mm.
abin da ke gaya muku wani abokina ne ya yi aure, inda ya auren matar uwarta ita kaɗai ta haifa a gidan.
Mm.
Ok.
To.
Sai ta bari gidan.
A can gidan gidanta na farko ne da ta yi aure, 'ya'yanta maza takwas, ba ta haifi mace ko ɗaya ba.
Mhm. Mm.
Eh.
Sai ta zo wani gida.
Sai ta zo na gida, ubansu sai ya mutu, ba ma rabuwa suka yi ba.
Sai ta zo wani gida ta haifi mace. Eh.
Mm.
Sai ta zo na gida ta yi aure, sai ta haifi 'ya mace ɗaya.
Mm.
To wannan irin mace ɗayan, kin ga a tsari uwar damu za ta fi santa a rayuwa.
Mm.
So irin wata aboki yawwa
Eh to ai ta mace ce?
Haka ne.
Eh.
Sosai kuma ita kaɗai ce.
Allah ita kaɗai ce.
Haka ne.
Eh.
To duk abin ta suka yi mata, ita kuma ta taimaki wani yar, sai ta taimaki mijin yar, ta taimaki yar.
Haka ne. Ah, okay.
Eh, haka ne
Sai
Hayya.
dama.
suke zo nan, sai zaman to ba ruwansu da yar waccan matar, ba abin da ya shafe su da ita.
Kai.
A ba sa kyau.
Kiga sun ba su yi adalci ba,
Sun bar lada.
Gaskiya ba.
sun manta za su aihu.
Gaskiya.
To bari ga miki abin da ya mun ciwo.
Mm.
Sai ta dan samu dan matsala da mijinta.
To.
Sai mijin ya kira wanta ɗaya daga cikin wa'ancan, wane kaji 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 kaji.
Allah sarki. Mm. Hmm.
Taɓi ba dai ce a sake ta ba.
Wala maybe cewa zai ko a jikinsa ko?
Ta faɗa masa ga irin matsalar da yarinyar take muke fama da ita, ka zo wani gidanmu.
Allah sarki.
Wallahi sai ya ce masa to wallahi bai zo ba.
Ah.
Next ya sake kiransa, wani akwai matsala, ba na so ta zo gida, ka zo mu tattauna, ka ji ka ji kaza kaza kaza. Sai ya shiru.
Hayya.
Sai ce mata wance eh ke wai yan uwanki ba sa son ki ne,
Ka ji tukun.
Wayyo.
kuma ga su masu arziki saboda ba uban ku ɗaya ba.
Sabida ba ubansu ɗaya ba.
To daga wani alƙawarin duk abin da zaki mana yafe miki,
Allah
Allah sarki.
Allah sarki to ya yi
sarki zai kaman zan kuka.
duk abin da zaki muna haƙura.
wannan.
Allah sarki.
Allah sarki.
Ban tashi jin wannan ba sai ga uwarta gashi an zo suna wani aiwa ce, na je gidan uwar tana zaune, sai yake cewa hajiya eh kaza kaza kaza, ina so yarinyar ɗan, sai yake cewa ran abu kaza ya faru ma, abin chat ya masa, na baka wanci amana, ko na mutu duk abin za ta maka haƙura.
Allah sarki. Allah sarki ji tukunna.
Sai ya ce ana haƙura, abin da ya sa jiya rana kaza ga watan kaza a lokaci kaza mun dan samu kuskure, na kira wani akan ya zo gidan,
Allah sarki.
Ba zai zo ba.
Sai ya ƙi zuwa. Na sake kiransa, bai zo ba. Ta ce, au, tun ban mutu ba.
Ya gaskiya.
Kin ji magana ko?
Eh, dama.
Tun ban mutu ba.
To gaskiya ire-iren irin waɗannan abin yana da yawa gaskiya bai
suna da yawa, Hajiya.
Suna da yawa.
kamata ba. To bismillah Jamila.
To ni ai abin da zan ce, kaga ita malam ko ita mace a duk inda take tana buƙatar namiji. Farko mahaifinta, sai mijinta, sai wanta ko ƙaninta, ƙarshe kuma sai 'ya'yanta maza.
Gaskiya ne.
Duk inda take sai ta jingina da namiji, dama haka Allah ya yi ta. So ban ga dalilin da zai sa wai dan kamar yadda ka faɗa ba, dan kawai uwa muka haɗa ba mu haɗa uba ba. Ai in akwai ilimi da tunani da imani, ai kai ubanta ne. Ko uwa kuka haɗa ko uba kuka haɗa ko ma menene kuka haɗa, tana buƙatar ka a rayuwa. Bai kamata a ce wai dan ta samu wata matsala ba. To kai kuma idan ka haifi ya mace fa, yaya za ka yi da ita?
Manta ake.
So mace duk inda take dole za ta lankwasa ko ta jingina da namiji, haka Allah ya yi ta.
To Anti Halima, ina za ki ɗan taɓo mana ki haɗa mana da wannan da suke ba za su neme ki ba sai in suka tashi wata buƙatun su, kamar misali tun da ke ce mace, sai sun tashi buƙata, a'a wani abu za ki, wata hidima za ki musu ta dangin su
To.
ko ƙarin aure.
wani menene Safin nan sai ki ji an neme ki.
Ko ƙarin aure. Haka. To Asha, wannan matsalar da muke tattaunawa wallahi ta zama ruwan dare.
Gaskiya.
Dan da wuya kina tare da mace wato me ake ce, yarinyar mace, a ce ta yi aure, tana da yayye, suna da shi, aurenta ya mutu, sai a bata condition, sai a bata abu, a ce to mun ji zaki da gida amma sai kin aje 'ya'yanki. To akwai lokuta ajiye 'ya'yan.
Ko kuma in kika dama A ce ki me da 'ya'yan.
Ai shine din a ce ta mayar, ba za ta zauna da su ba, ba za ta zauna da yaran ba, kuma ba za a kula da ita ba.
Kin da
Akwai irin waɗannan da yawa da yawa da muka gani kuma muna kan gani. Abin da aka faɗa shine kamar yadda Anti Jamila ta ce, duk inda mace take dama mu an san mu da rauni.
Gaskiya.
Balle kuma a ce iyaye sun mutu, kuma wallahi wasu yaran matan tun iyayen suna da rai ma suke ganin wulakanci.
Gaskiya.
Shi yasa a nan nake cewa iyaye ma in suka fara ganin wannan alamun tun kafin a ce yau ba iyaye, to su tsawata, ga wannan, ga wancan, ga wancan. Duk a zamantakewa za ka ga cewa ni misali ni ba na bari yara, yar autata ta yi aure, amma wallahi ba na da yayyanta tun ina da rai in ji an mata abu, ba zai an ji uzurinta ba kawai a ce ko za a dake ta, in ce "Mm-mm, tun da raina ku bi ba'asi Me ya faru, inda ya kamata a yi mata faɗa a yi, inda miji ya kamata a yi mishi faɗa.
Gaskiya a tsaya a ji ba'asi. Yes, you are right.
To kowane gida iyaye ya kamata su tsaya akan kafofinsu su tabbatar cewa ana kula da 'ya'yansu mata saboda raunin nan da Allah yi mana.
Gaskiya ne. To, masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa, amma bari mu dan ɗauki hutun rabin lokaci, a dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kun numfasa kun sha ruwa kamar yadda muka huta mu ma'ana. To malam, ina so in dawo gare ka. Wai shin duk wannan maudu'in da muke tattaunawa, idan aka koma baya za a duba a ga cewa mu mata iyaye ne. Kuma maganar nan da ake, mu ne ake cizgunawa, daga an miki aure kawai an yi biris da ke. Daga aurenki ya mutu, yana ɗaya daga cikin dalilan da wasu matan suke fadawa yawace yawace saboda rashin kulawa da ba sa samu.
Yawace yawace.
To wai shin mun manta da cewa mu iyaye mata mu ne masu renon waɗannan 'ya'ya da ba sa kula 'yan uwansu mata ɗin?
Sosai kuwa, sosai.
Shin menene kuma abun ta nan? Tunda mu muke reno muke tada wannan 'ya'ya.
Sosai kuwa.
Wato abin da ke faruwa, Hajiya Aisha, ba shakka ku iyaye mata kuna ba da gudunmawa wajen wannan matsalar.
To.
Sosai, na yadda.
Wani lokacin. Wani lokacin.
Eh, dama.
Kin san gudunmawa da ake bayarwa matsalar? Mutum ne, mace ce take da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, da maza da mata Allah ya haɗa mata. Da shi da baiwa ce ma.
Baiwa ce.
Allah ya ce na ba da 'ya'ya mata, ko ya ba da 'ya'ya maza, ko ya miss ya baka maza da mata.
Duka.
Ko ya hana ka.
Ko ya hana kama, duk rahama ce.
Yin da ya ga dama.
To abin da yake faruwa wani lokacin, abin da yake ja wasu mazan kike gaske fushi su kauce da gida ake barin abin. Yara ne sun taso, kanwa ka ce sai ka mata faɗa. Me ku da kai kuskure, in kuskure kai Uwar ta kira ka gefe ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ta ce kai ba haka ba, ba ganin mace ce, ka ci tausayin ta ma, kai mata kaza, kai mata kaza, ka nutsu, kai kaza, ta
Ƙanwarka ce kaza. Gaskiya.
Gaskiya.
baka haƙuri, ita kuma ta mata faɗa.
A gaban shi ma ya kamata ta faɗa.
Eh, kai ai bin sa ake kaza kaza kaza.
Mhm, mm.
To sai ya ji daɗi. To amma sai kiga uwar ta baka a gaban ta zage shi, mace ce ka matsa mu ita, yar auta ta ce, waye waye waye.
Ba ka santa.
Tun ana yi yana zuwa nan tun ana yi.
Amma kuma malam, ni ma fa ban katse ka ba, ni ma ba na barin yaro na ya duki mata.
Ai ba zai yi ba, ba duka
A ba duka ba ka ce. A
Ok, ko cin zarafi.
ba.
a cin zarafi.
Kaman jiya yake
Cin zarafi.
Eh, ba duka ba.
ce min, "Ammi, kin ga wata sa'ar Nana," sai yake cewa wai, "Ammi, kin ga wannan wata yarinya kaza kaza tana min rashin kunya dan ta ga na ce mata mama na ta ce ba a dukan mace ko a ci zarafinta.
Eh. Eh.
Ni na rasa yadda zan yi da ita."
Ba duka ai ba dukan ba duka ai dukan ba shi da amfani.
Ka gane irin wannan abun. Eh.
Saboda haka ji dukan kuma kamar ta illa. Ita mace fa annabi ya ce tangarance da
Sosai.
Gaskiya.
kama za ta fashi ta tarwatse.
Wallahi.
Lallaba ta ake ita mace gaba lallaba ta ake, lalata ta ake
A rereta ta gaskiya.
Eh.
saboda ta da rauni.
Mhm.
Haka ne.
To kullum lallaba ta kake ta ce zo ba haka ake ba. Kaza
Gaskiya.
Ok.
zaki
Wato cikin dai
Gaskiya.
da lubana kuma da kasi ta
da lumana.
Nasiha.
taulawa take ita mace da kasi ta tawa take.
Mm.
Sosai kuwa.
Mutane ba sa ganewa.
Gaskiya.
Sosai.
Wallahi a sha mace da kaseta ta hawa take.
Mm.
Abin da
Saituwa take.
Wallahi sosai.
ba ta so kawai kai harazin ɗinta.
Gaskiya. Za a ce to ba za a yin ba.
Ai ba shi da daɗi.
Eh, to ba zan yi ba.
Mm.
Bala ce yarinya ce karama ta taso ta fara balagan nan. Kin gane ko?
Mm.
Sai ka mata faɗa ganin take fa da kai da babanka da ta ɗaya kuke.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Haka take ji. To a lokacin ta take zo, haba wance, haba Aisha, zauna
Haka ne. Mm. Mhm.
Eh, ba haka ake.
mana. Eh, albarka.
Malam kuma da
Mai suna a
A yo to a yi
Aishoshin zai yi misali.
kun samu sa nake ai na da Aishoshin da yawa ne.
mana. Eh.
Uwar gida na Aisha, kaka ta Aisha, uwar mata ta Aisha, kakan mata ta Aisha, uwa ta babbar ta farko
Mm. Masha. Kana cikin rahama, kana cikin rahama,
A ba za ka manta da
Aisha.
kana cikin rahama,
Aisha ba gaskiya. A ba za ka
To nasiha
kana cikin rahama
manta ba.
ake musu.
dumu-dumu gaskiya.
To su iya abin da ya kamata su riƙa wa mazajen nasihohi, su ko matan a musu faɗa.
Gaskiya ne.
Sannan biyu abin da ke jawa sai ta ga namiji sai ya zuwa gama tsara babarsa kaza za a yi, yana tashi da mace ta ce masa ya rabu da shi Allah kaza kaza, sai ta sauka ta bi.
Mm. Matarsa ce take kula da take sai da ta yi da shi.
Eh, sai ta sauka ta bi. Me ko a matsayin ki na uwa?
Mm.
A'a, wannan ba wajen ki ba ne.
A'a, gaskiya. Haka ne.
Gaskiya ne.
Ki shu ya fi ki hankali, ki taya shi da addu'a.
Haka ne.
Gaskiya.
To sai ta wuce sai maka wai an taɓa wani abu wannan ni fa ya shafa kuma wallahi sai na faɗa.
Mm. Mhm. To.
To.
Malam, faɗa mana mu ji.
Ni ne amarya gidanta daban.
To. To, amarya daɗi ne da ita dama.
To.
A bar magana.
Ayyo.
Malam,
Na'am.
Eh?
ana jin ka fa.
A to tsaro nake ji, shekaru ai sun tura.
Abun gaskiya faɗa Jamila.
Gaskiya ce
Gaskiya
A'a, to ai
kullum.
ya faɗa.
ba ku tsaya ya gama ba da labari
Bai
Yawa
To muna
ba. Ku
mama.
jin ka, ta zo mu ji ta.
tsaya ya gama ba da labari.
Saboda haka a ba ku zo mu ji ta ba ne.
Ai. Ba ku
To muna jin ka,
Ina
zo mu ji ta ba ne ba
to muna jin
ke shege.
Jamilu.
ka.
Yawa yawa, saboda haka
Yanzu dai a bar shi ya kai kan aya in ji me zai
To,
gidanta daban.
faru.
Eh.
gaskiya.
Mhm.
Saboda haka lokacin ranar girkin zan tafi in ji a can da sa ƙarfe 8 zan bar gidan.
Dole ne ai.
Na safe ko na dare?
In je wuni.
Gaskiya.
A na safe ai da ni muna da wata ka'ida.
Mm.
Mu da an kwana a gidana in
Mm.
Mhm.
gari ya waye kika abin karyawa kin gama.
Mm. Kin gama gaskiya.
Shikenan sai wani ya haka dai?
Za ta shiga abincin rana ta yi da rana har dare kuma gobe ita ma haka a
Eh
Wata za ta yi.
tsari
haka.
Wannan tsari ya yi malam wallahi.
kwana biyu biyu kuma suke. To matan uku ne.
Mhm.
To tana wani gida daban.
Mm.
Saboda haka sai na tafi, amarya ce bata daɗe ba. Saka na tafi gidanta, na je da safe na je abin karya ba wani gida na ci muna hira.
Masha Allah. Mm. Mm.
Sai rana ta ce zan kwanta in yi bacci.
Mm.
Gaskiya.
To.
Da muna sama ne kasa har ko ina na kulle ko ina.
Masha Allah.
Aha.
Daga ni sai amarya muna sama.
Eh.
Kawai sai wata kanwata ta zo.
To.
Ƙanai naka guda uku.
Ba waya ba komai.
Wallahi babu.
To.
Inna lillahi wa inna.
Gidan wansu ne fa.
Eh, gidan wasu a ba ta tsaye bar shi
A Jamila sai sun yi waya musulunci.
Eh.
ina zuwa gidan wanda su nema.
Ah, ba haka ya ce ba. To.
Kadaran ba a ce ba waya lokacin. Ina son baki ne abin.
Okay. To.
Ya ce ƙaddara.
Eh.
Ina son ga miki matsalar iyayenmu ne wani lokaci.
Gaskiya.
Mm.
Aka kwankwasa gidana.
Mm. Kuna bacci.
Eh, sai shikenan
Kai.
Kai.
Ke
sai na
Wannan lamari bai yi
kuma.
Wa ya ce
ba.
kin ko
suna bacci? Ai bai ce ba.
A to ke kuma.
ai muna bacci.
Eh mana.
To.
Sai na ce mata je ki gani waye. Ta sauko ta ce ai su wannan su ta shigo tunda akwai ɗaki a ƙasa falo su zauna.
Su zo na gaskiya.
Eh.
Shikenan sai ta dawo.
Mm.
Sai ta zauna sai ta ce to yanzu fita zan ce a wallahi ba za ki fita ba.
A'a.
Ai ba su gama da za su zo ba.
A'a.
Sun ki sauke su ba su ruwa, eh rabu da su sai an jima.
Ah.
Sai hankali ta ce to ai za su kamar ni amarya na ce a'a ai ba su gaya mana ba i zaman ki.
Eh, za su ce tana da rashin mutunci malam, ba ta da kirki.
Sai suka hau sama suka shigo falo na.
To. Kai.
Inna lillahi.
An zuba abincin aji mu abinci kawai suka zuba suka fara ci.
La ha ilaha illa.
To ai ƙannen miji ne.
Wannan labari dole mu ji ta dai.
Duk ban ga muku ba shi ne damuwa ta wallahi.
Ta.
Eh.
Eh.
Sai gama cin abincin sai gama ci shikenan sai aka fara surutu waye ba za ki fito ba kin shiga ɗaki ke amarya waye waye waye.
Mm-mm.
Sai na
Inna lillahi.
A'a.
fito na ce ke wance eh ba iya shege ba kuma dukkan su mata aure ne ba budurwa.
To ban san cewa tana tare da mijinta ba ne ba? La ilaha. Kaga
Sai na
Taɓ ɗijan.
mata ko?
fito ce ke wance ya za ku zo gidana ku hayo sama ku shigo ɗaki falo na ina kwance da mace a ɗaki ku shigo falo na kuma ɗauki abinci na ku ci.
Mhm. Mhm. Gaskiya bai yi ba.
Kuma
A'a bai ba.
Eh.
sai suka yi fushi sai suka tafi gida.
Eh, gaskiya na da wani lokacin matsalar mu mata.
Kin san matsalar?
Eh.
Dan faɗa na musu sai suka tafi gida suna zuwa aka ce ai sharu
Sai suka kai ƙararka.
Ai ta shanye sa.
ya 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 waye ci waye ya ci mutunci ma gaban matarsa kaza kaza.
Wayyo.
Shikenan Sai mahaifiyata ta yi fushi.
Da kaji.
Sai na sati ban je ba.
Wayyo.
Da ta sauka.
A sai ta sauka ai.
Eh, sai ta huce.
Na je na zauna mu gaisa.
In aka je tana fushin nan ba zai yi ba.
Na ci yara sun je kaza kaza kaza. Ta ce la wane zo ka ji, ashe shi ne mai gaskiya ba su ba ne. Wata da abin da suka gaya mata da. Wasu a lokacin da warware mata tukun ta ga musu ni ne mai gaskiya ba su ba.
Allah sarki. Haka ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan yanzu da ban warware ba na yi fushi, an shiga matsala kenan.
Allah sarki. Gaskiya.
A sosai
Haka ne.
Kuma ki sa wani abin da sana ga muku wannan,
sosai.
Haka ne in ta
Eh.
uwar mu ɗaya da su ba uwa ɗaya ba ɗaya ba. Kin ga kina sai in ji haushi.
Okay, gaskiya.
Eh, gaskiya.
To ni kuma na jin haushin. Ɗaya da za a mata aure, kin ganin nan da ni na je, da ni aka shigar da kayan ɗakin ta, aka shirya, aka jera, aka
Gaskiya ne. Mm.
Allah sarki.
yi komai.
Gaskiya ka masha Allah.
Haka ne. To haka ya kamata maza su kula.
Haka ne.
Gaskiya su ne. To an Jamila ki duba mana, na ga akwai inda bincike na ce akwai rashin kunya wai.
Yawanci
Har da ma rashin tarbiyya.
a'a, ba rashin kunya ba, kin gane?
Mm.
Yawanci wani lokacin matsala ana samunta a guda biyu.
Mm.
Ko a same ta a wajen mahaifiya.
Mm.
Ka gane? Kamar yadda ka faɗa, mahaifiya za ta nuna cewa ai wannan mace ce 'yar auta, na fi son ta, na fi fifita ta.
Gaskiya.
Wani lokacin kuma matsalar tana tasowa ta wajen shi matarsa.
Yawwa.
Mhm.
Mhm. Za ta hana shi kula da 'yan uwansa
To
Yawwa, eh, idan
ko?
ake magana biyu ne.
kai rashin dace,
Dama.
Mm.
Mm.
kin gane, idan kai rashin dacen mata, ƙannanka mata ko yayyanka, sai mata ta rinka kishi da su.
Gaskiya ne.
Sosai.
Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Sai su zama su ne kishiyarta, za ta rinka jin haushi. Maimakon ta taimaka, ta ɗaga ka, ta nuna cewa a ita ma ƙannanta ne, a ita ma yayyanta ne, in za ka yi musu abu ta yi, kar ta nuna fushin.
Tunda ciwon ƴa mace da ƴa mace ne.
Yawwa,
Mm.
Haka ne.
ta taimaka a yi musu, to sai ta zama cewa a'a, ita baƙin ciki take ma da abin da za ka yi.
Mm, mhm.
Gaskiya ne.
Daga nan matsalar take farawa.
Ana samun wani da yawa.
Gaskiya.
Wani lokacin kuma matsalar a wajen mahaifiya ne.
Mm-mm.
Mm.
Kin gane?
Eh, akwai gaskiya.
Ita mahaifiyar sai ta nuna cewa a'a, wannan ai tunda ita ce, ita mace ce, dole ma ya zama dole ka tsaya ka kula da ita, kai mata abin da take so.
Haka ne. To, Anty Halima, an yi maganganu akan akwai rashin tarbiyya da sauransu.
Mm. To akwai rashin tarbiyya, kuma kamar yadda duk su ma suka faɗa, akwai wani laifi daga ɓangaren iyaye.
Mm. Mm. Mm.
A kullum in kana da 'ya'ya mata da maza, baka a matsayinki na uwa ba za ki nuna na fi son wane ko na fi son wance ba.
Mm. Mm. Mm.
Ki zamana dukkansu ɗaya suke. In ma kina son wasu a zuciyarki, to ki bashi cikin zuciyarki.
Ko da akwai waɗanda ba sa kyautata mata?
Ko da akwai wanda ba sa kyautatawa, ai wasu da ba su kyautatawa in sun ga 'yan uwansu suna kyautata, in yaro ya zo ya kyautata miki, ai zaki ce kai wani Allah ya maka albarka,
Mm. Mm.
Albarka.
Mm.
na gode, na gode. Ita tana zaune bata ji kin ce Allah ya mata albarka ba.
Ya mata albarka ba ita, gaskiya.
Kin gane? So za ta ji wannan abin zai susa mata rai ko?
Mm, mm, mm.
To da haka da haka za ka yi. Amma iyaye kamar yadda ka ce, ba kuma nan ne kaɗai ba, iyaye da yawa suna da wannan, ba sa son laifin 'ya'yansu, ba su son laifin 'ya'yansu.
Wato har da laifin mata dai a ciki. Musamman ma dai yanzu gaskiya malam.
Musamman kuma a ce yar auta ce.
Gaskiya.
Musamman 'yar auta ce, in
Wallahi.
Gaskiya.
yarinya ta yi abu sai a ƙyale ta, ai yarinya ce, kar a saurare ta.
Haka ne. Wannan baki ki huta. To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa. Bari mu ɗan ɗauki hutun rabin lokaci, a dakacin mu muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka san wannan shirin Mata a Yau yake yi a duk wani karo, wani lokaci in muka tattauna muna ɗan karkatawa zuwa wajen da muke kiranta tebul ɗin faɗi ra'ayinka. Kamar yadda muke cewa mu ma mutane ne kamar kowa, kuma muna so mu ji ra'ayin junanmu ko masu kallon mu ma su dinga jin ra'ayoyinmu.
Haka haka.
To shi yasa yau za mu tattauna akan shin idan mace ta rabu da kai saboda baka da kuɗi, shin kuɗin ya kamata ka nema ko wata macen? Na san kuma a ranku kun fara ba kanku amsa, amma bari in fara da Anti Jamila sai
A
A
in je kan
ke
ke da kika ce malam.
Malam in yi balance.
ai shi ne da ni za ki fara?
Malam kaji a bakina ne ko?
Eh,
Dama ba na son su gaya ma, ni nake so ne surprise ɗinka to.
kuma kin faɗa kuma yanzu na ji.
To kaji, to bismillah, bari in fara da kai ka
Eh
Ka ji malam, wai da ni za ta fara.
ba in Jamila sata amsa.
To
Kika ce ita za ta ba ta faɗa dai.
Eh, dan na ga harkar hanyar da ta karkata daban, taka daban.
Je ki an ci Jamila.
To bismillah Jamila.
ai wannan abu ne a bayyane.
To.
eh.
Mace ta rabu da kai saboda baka da kuɗi.
Mhm.
Me ya kamata ka nema?
Mhm.
Kuɗi malam, kuɗi za ka nema.
Gaskiya.
Idan ka nemi kuɗi ka zama don, matan su za su kawo kansu da kansu.
A'a. Eh. Da gaske?
Wallahi su za su zo da kansu.
Malam ka ji Anti Jamila fa.
Eh, to ai gaskiya ta faɗa.
Sai wanda ka zaɓa. Eh?
A'a.
Wani malami na cewa wa man raman nikaha bi ghairi malin huwa al majnunu la yalu khabala.
Bakin ku ya zama ɗaya kenan? To Anti Halima, ina tunanin bakin ki ba zai zama ɗaya da su ba ke.
Duk wanda ya nemi aure ba kuɗi, mahaukaci ma bai sai da ake ba.
Eh.
Ai auren yayi.
A'a.
Kin ji majanuni ne ma.
Ba amma an ce kowace mace da kalan mijinta ba, ko ka manta malam?
A je wannan ai ana ɗaukar majority ne.
Saboda haka a yanzu mace ta ce ta barka saboda baka da kuɗi.
Okay. Eh.
Ka tafi ka nemo kuɗi. Ka nemo.
To sai ka koma mata ko? Amma kana iya komawa
A
Ba za ka da
ko?
albishirinki.
kanta za ta
Eh.
A idan ina son ki
kawo kanta.
Eh.
Eh.
da na yi kuɗin damun ai na sashi ina neman kuɗin nemo kina kallon ya kike yi.
Eh.
Ina neman kuɗaɗen jefo miki ma.
Eh, okay.
Na yau na jefo miki ma sai ki taho.
Ah.
Eh, okay.
Ko da ina son ki.
To ba kai take so ba kenan, kuɗinka dama take so.
To shi kenan mu je Allah bani kuɗin ni ina son ki sai in gyara ki.
A'a.
Dama an ce mata da kuɗi ta lewa 5 and 6 ne yayi.
Sai in gyara ki.
Haka ne.
To
To.
Eh mana.
gaskiya ni na ra'ayin ko yayi wani auren.
Mm. Allah.
Allah.
A
Ai a'a, ai ba ra'ayina nake faɗa ba.
Kai ya nemi kuɗi a shi mai? Eh, gaskiya.
Eh.
Ko?
Eh.
Eh.
Ya aure yan a'a, ai ba cewa aka yi neman kuɗin auren ba, ta ya aure ta ai.
To da me zai auren? Mm. Ya aure ta ita gudu
Mm.
Ita ta gudu saboda talaka ne shi.
saboda kuɗi take so. Eh, gaskiya.
Mm.
Kuma arziki Allah ke ba da shi.
Mm.
Mm.
Kuma an ce arziki kashi ta ko shi ake yi.
Mm.
To kun ji ra'ayinku fa ta bambanta malam a nan gurin.
Wataƙila ita in star ɗinsu me ake cewa bata zo ɗaya ba.
Bai zo ɗaya ba. Mm.
Mm.
Mai yiwuwa Allah ya bashi sa ya auri wata saboda nan ai zaluntarsa aka yi saboda bashi da shi, ai ba shi zai ba kansa kuɗi ba, Allah ne zai bashi.
Mm.
Mm.
To mai yiwuwa kaga wannan zaluncin da aka yi masa saboda bashi da shi, sai Allah ya azurta shi.
Mm.
Amma amma Anty Halima kin san wasu mazan fa sai su je su ɗauki
Amma isa ki auriyo garde da ai ba a san shekarunsa ba, ya zai
ya
matar da ba
zauna ba shi da mata?
Bari
sa'a su ba su
tambayar
mu ji ra'ayi.
aure.
To in kuma ya auri in to
mata ko ai mai bakin da wuce kenan.
Eh dama.
eh
Ita ta wani baki daban.
Eh dama. Eh ta tafi eh
Ita
ai ni
to eh.
wani baki daban.
ra'ayina na faɗa.
Wannan kin faɗi abin da yake faruwa
Eh.
Mm.
ai ba wannan ba ra'ayin ba magana ce akan da ke faɗa
Mm.
Eh.
ba magana ce akan mace ta ƙi ka ba. A'a malam eh baka da kuɗi sai mace ta ƙi ka saboda baka da kuɗi.
Mm. Mm. Ba ka da kuɗi.
Ba ka da kuɗi, ai haka nan ma aka ce, ya ce
Eh. Mm.
Misali to wai
Mm.
matarsa ta ƙi shi saboda ba shi da kuɗi.
kuɗi ba da kuɗi wannan kuma ai wata kaddara ce kuɗi.
Eh. Mm.
Ana magana me za ka yi?
A'a, to ai
Me za ka yi? Eh.
Yawwa,
Anty Halima me ya
Me za ka yi ake magana?
me za ka yi?
kamata ka yi?
ni to ai me za ka
Kuɗin ya kamata ka
Eh.
shi ne ai na faɗa, ai shi ne na ce ya aure, ai na faɗa.
nema ko neman wata macen ya kamata ka yi?
Ya
To in za ka auren
Okay.
nemi wata waccan kawai.
Ai na faɗa na ce ya aure.
idan baka da kuɗi aure baya baka da kuɗi.
Mm.
Idan ka aure mace 10 in baka da kuɗi ba ta zauna ba.
Eh.
Ba fa kowace mace mafi yawanci ba zauna ba.
A to yanzu malam mutane nawa suke da kuɗi?
Gaskiya.
A'a
Yanzu duk ba zaman rufin
Gaskiya sai dan za ta zo da kuɗinta.
yawwa daban wannan kuma karatu ne daban shi kuma
asiri ake yi ba. To
Gaskiya.
namiji talaka daidai ruwa na tsaki.
ai ba a'a eh
Gaskiya.
Ba ki wani malami faɗa ba ce kaga mace yanzu iri kaza me ka kai ka isa ka ce ta ka ce ba sai ka nemi
eh.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
ta yadda kulkula yadda gashi nan gashi nan.
To, ke mai tambaya fa, ke me
Yan da gulgula sun shiga uku
To ke mai ra'ayi
ra'ayinki? Ke me
wallahi.
ne ai bari mu ji ra'ayinta.
ra'ayinki? Eh, sai mu ji naki ra'ayin.
To gaskiya har ga Allah ni ta wani waje na ɗan ɗauko rabi daga abin da malam ya ce. Saboda yanayinka yanayin matarka. Dama tun can da kai ma ka je ka ɗauko ta ai ka san za ta gudun. Tun farko a da tsakani da Allah.
To me yasa ta aure shi?
Ka san za a'a dama tana tunanin za ka yi kuɗin ne.
Kamar ya za ta gudu?
Ko kuma ka je ka fece ta da ƙarya. Mata ne dama Allah ya halittanta na jin daɗi na ɗaya ko da ba na jin daɗin ba ne ba ma kin gane dama mu mata mu da kuɗi haka muke fa gaskiya akwai amana kin gane na yadda
Akwai amana.
Mm.
wasu ana cewa mace idan ta zauna da kai akwai amana ta ɗan yi haƙuri ta rufa ma asiri amma fa kina gani ko a abubuwa ana nuna a tarihi sai ki ji an ce matar abokinsa ne ya aure ta saboda ya fi shi kuɗi ita kuma kalar masu kuɗi ne kin
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma rayuwa ce ai
gane irin waɗannan
Ai ba haka
eh
abubuwan da
ba ne, ai shi so ba ruwan shi
wannan
sauransu.
da kuɗi da rashin kuɗi.
kuɗi na shi ne
So ba ruwan shi amma ke yanzu kin dawo
Ba ruwan shi.
magana kenan.
nan kenan.
A'a, ai
A'a
Kin dawo nan kuma.
abin da na gaya miki,
Yanzu fa
a'a ai ta faɗi
ai ke kin na
son
ra'ayinta amma kuma
faɗi ra'ayina.
fa yanzu na kuɗi ne.
yanzu gaskiya take faɗa.
Hajiya Jamila
Mm?
Eh eh
mu ga akan mu gaskiya fa yanzu.
Eh.
Ku ba mata ku sani ba.
mm.
Mm.
Mafi yawancin ku ba kuɗi kuke kallo yanzu. In aka ce wannan duba ta ce a yawo zai da shi.
In yana da shi a'a ƙwarai ƙwarai.
To malam, dama ba dole ka nemi ƴan canji ba, ka zauna haka ne?
Ko
Ka ji Anty Jamila gaba ɗaya tana nan tana nan.
ko namiji za ka ga mummuna ne kamar ka yanka ka ɓoye wuƙa, amma in yana da kuɗi lim za ka
Eh amma ga kuɗi. Sai ka
A'a,
ji an yi.
ballallen mace.
to Anty Halima ki sani ba.
Mm.
A'a, babu ba a ma mummuna da kuɗi gaskiya
Sai ka haƙura.
Ba yi.
ba a yi. Ni ban ma taɓa gani ba.
A ana yin mummuna da kuɗi mana, su ake cewa money means road.
Ni ban taɓa ganin mutum mummuna da kuɗi.
A'a wallahi
Yanzu Hajiya Aisha,
Akwai wallahi,
Anty Halima
a'a Aisha,
Hajiya
yawanci ma sun fi
akwai?
Aisha,
su ake cewa
kuɗi, Allah ma sun
Allah?
money means road wallahi.
fi kuɗi. Wallahi,
Hajiya Aisha,
Za ki ga mutum
eh.
yanzu kana da yan dubun ka 100 200 ka je ka duba wata mace da ka san suturar ta kawai leshin ta na 400,000 ne.
mummuna.
Ai ka isa ka ci kana son ta.
Gaskiya. Ba zai yiwu ba.
To in ita take son ka fa.
Sai dai kuɗin ka sai dai
To na zuwa to kin zo wata magana kuma.
wannan wata
Shi sana ce magana kuma
Kin zo da wata.
ce daban.
daban ne kin sako daga wancan layi.
Kin sauka.
Eh gaskiya.
A ni ina nan.
Anty Jamila ke fa kina nan kina nan haka ke
Eh, ni a
Idan ta iya son ka kuma tana
yi.
tsakiya nake.
son ka
Eh.
Eh.
sai ta baka kuɗi ta mutunta ka so kuma daban.
In za ta mutunta ɗin ba?
To Allah rufa mana asiri.
Eh
Yawwa in za ta mutunta.
amma
Eh.
Sai Allah rufa asiri.
mata sai da kuɗi.
Amin gaskiya
Gaskiya ma zancen gaskiya a rufe a haka
Eh mata
na yadda.
mata sai da
sai da kuɗi.
Eh haka haka.
kuɗin kawai gaskiya haka ne. To mu koma kan maudu'in da muke tattaunawa malam.
Mm.
Duk wannan magana mun yi magana akan cewa ita mace ita ce uwa, ita take tarbiyyantarwa, ita ya kamata ta haɗa kan 'ya'yanta.
Mm.
Su haɗu su san cewa wannan ƙanwar ku ce ku kula da ita ko bayan ba raina. Yanzu ka gama ba da misali a kanka. To mu yi duba mana akan wa'annan yaran da muke magana ne yanzu. Yaran da za su je waje su ce ba sa son su yi Hausa sai Turanci.
To su kuma za su yarda da maganar da shawaran da iyayensu suke ba su kan cewa su kula da 'yan uwan nasu idan suka taso? Mafi akasari fa daga yanzu ka san iyayenmu ne yanzu suke tasowa, akwai kuɗi, ana juya kuɗi, ana kasuwanci, ana abubuwa, sai ka ga yaro tun daga yanzu daga an aurar da ƙanwarsa to ya fita daga harkarta. Babu abin da ya shafe shi da ita. Dan ni akwai waɗanda na gani irin haka sun fi dubu. Sai ta yi kira nawa a
Ai suna da yawa ma Aisha.
Ba za su ɗauka ba
Bai ɗaga ba.
yayunta wallahi ba su kuma bayan
ba?
Sosai.
mahaifin ya riga da ya ba da ragamar komai a wannan yayan. Ko da ku na cikin dare ne ba zai ɗaga ba, sai ce ai ya dawo daga aiki ya gaji ko wasu abu makamantan wannan. Kira da babban murya a wa'annan yaran wannan zamanin, ta ya za a yi canza wannan abin su san cewa su ma ɗin za su haifa?
To kafin na kula nake son ƙara miki a magana na ɗazu.
To.
Wanda ake haifa uwa daban-daban kar su manta fa saboda girman haɗa da Allah yi.
Mm.
Kin san yanzu mace za ta yi aihuwa a wannan gidan, ta aihuwa a wannan gidan, a zo ɗan wani gidan ci gadon wancan?
Kamar yaya?
Sosai kuwa.
Li'ammiya ma ba li'ubiya ba, ba karatu miki ba, mana son ga miki ne. Yanzu kin haifi, kin zo nan gidan kin haifi aya biyu.
Mm.
Auren ya mutu, Allah ya kika ta wancan, kika haifi aya biyu.
Mm. Mm.
To a kadara nan mata ne ma kika haifa, amma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ai uwarsu ɗaya kai ba uba ɗaya ba.
Mm.
Uwarsu ɗaya, eh.
Wallahi da wani ɗan namiji zai mutu ba shi da ɗa ba a ci iyayen su mutu, nan gidan sai ta ci gado.
Sosai.
Wanda ba
Ki ji tsabar
Saboda
Sai
kusanci.
haihuwan
uba ɗaya ba?
ta kada wanda suke uba ɗaya ma.
nan da aka yi
Tsabar kusanci.
Sai ya kada wanda suke uba ɗaya ma, uwa ɗaya ma.
sosai ma, eh. Sosai, eh.
Da kar mutane su ɗauka don uwar mu ɗaya da ke kawai ni ban ɗauke ki da mutunci ba. A'a.
Haka ne.
Ta da mutunci. Sannan na biyu, sai mun sake koma iyaye. Mu ci gaba da mu mazan da mata mu ta ƴaƴanmu nasiha, ku kula da ƴan uwanku. Mata za ku haifi ƴaƴa mata, matan kuma mata ne. Ku kula da su. Mace in aka ba tarbiyya, an ba al'umma da yawa tarbiyya.
Sosai.
Ku taimaki mata, nasiha za mu ta yi, iyayen za mu fara wa nasiha.
Gaskiya.
Sannan kuma ƴaƴan su ma su hau. Wannan shine abin da ya kamata dan kai haka to an gudu tare an tsira tare.
Haka ne.
Amma mata suna neman taimako.
To malam ai da saura a shawarwari, amma dai bari mu ɗan barka ka huta.
To
To masu kallon mu, bari mu ɗan ɗauki hutun rabin lokaci, a dakace mu muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Anty Halima, to menene ya kamata a yi domin magance wannan matsala?
To na ɗaya, i zamana uwa ta samu lokacin da za ta dinga zama da 'ya'yanta gaba ɗaya.
Mm.
A yi wasa da dariya, a ci abinci, kowa yana da mahimmanci, ba wanda ya fi wani a wajenta.
Mm.
In uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, in ubansu ɗaya, in uwarsu ɗaya, ai duk 'ya'yanta ne daga a cikinta suka kwanta suka fito.
Mm. Bari.
Babu a nuna bambanci. A yi kuma kullum a dinga nuna wa 'ya'ya maza.
Mm.
Ga ta fa taku ce amana, ku kula min da ita ko na mutu, dan ni ina yawan yin haka.
gaskiya ne.
Ga ta fa ita ce 'yar auta, ku kula min da ita, saboda kuma su ma suna da nasu gidan da nasu iyalin.
Eh gaskiya, gaskiya.
Kin gane? So amma kullum ka zamana kana nisantar da su cewan gashi. Kuma ni a kullum ina faɗa, idan mutum yana da mata, in zai yi wa 'yan uwansa abu, ba fa sai ya gaya mata ba, dan ba huruminta ba ne.
Ba wani rubuta ba ne.
Mm.
Ba ruwanta da zai gaya mata ice mata zan je in yi ma wance kaza. Ni kullum bana manta mahaifina, Allah ya ji kare, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Kullum yana gaya mu ya ce in kin yi niyyar yin alheri kar ki shawara da kowa.
Mm.
A wajen shawara in nace Aisha da kaza kaza, zaki ce kai
Mm. Ke basu da Allah.
wallahi ba su kin gane, sai an baka wata da wuya ka samu mutane da a ce a ya kamata kai. Saboda haka mazan da suke da shi su duba kannansu da suke cikin wahala suka ki kuma tallafawa. Ai tallafa ma lada ne.
Gaskiya ne.
Su ji tsoron Allah su dinga tallafa ma kannansu da suke cikin wahala. Wallahi a teburin na akwai da na faɗa su yayyan sun san da su nake.
Mm.
To a dinga kulawa, a dinga kulawa, a manta harkar mata. Ni ina da miji, wallahi mai gidana ba na tsayawa in ji me zai wa yan uwan shi, ko zuwa gidanmu suka yi, wallahi aka fara hira wuf nake zamewa in fice wata su yi hiransu na zum.
Kin yi adalci.
To dan me zan
Mhm.
Yana da kyau wannan.
zauna? Ni kullum ina tare da kai.
Gaskiya.
Wallahi in yan uwansa suka zo kuma suna ji na da maza da matan, wallahi
Amma wasu sai ki wasu ba matan sai su zauna, in gaya maka malam, ko
Shi me za ku yi?
tafiya nake.
baƙi mijin su yayi sai su
So ban san ma me
Wannan haka ne.
zauna, ba za su tashi ba, ba kyau haka.
ba su ba, sai dai shi in sun fito su ce yaya Ali ya ba mu kaza.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ba na zama. Saboda haka in danginsa sun zo, tashi ki ba su guri su tauna duk abin da za su tauna, babu ruwanki.
Gaskiya ne.
In ma duniya ya ɗauka ya ba su, ba ruwanki.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Ke dai kin san haƙƙinki zai zo ya sauke miki haƙƙi. Maza kuma su daina gaya matansu in za su yi wa 'yan uwansu.
Gaskiya ne wannan. Wannan ma gaskiya ne.
Dan Allah mazan da kuke da ƙanne suke cikin wahala, ku yi wa Allah ku duba su. Allah kuma zai duba ku.
To bismillah gare ki Anty Jamila.
To ni ma dai abin da zan faɗa kenan. Farko dai iyaye Mu iyaye mata, wannan ragamar zare da alluran yana hannunmu.
Mm.
Gaskiya.
Mu za mu ɗauka mu saka zaren mu ja mu yi ɗinkin.
Gaskiya ne.
Idan mun tsaya mun nuna musu muhimmancin 'ya'ya mata za su yi. Idan kuma in ba mu nuna musu ba to ba za su yi ba. To iyaye mata wannan ragama a hannun mu yake. Sannan kuma kamar yadda Anty Jummai ta faɗa, ba ruwanki da me zai wa 'yan uwansa. Ehe, ki zira kunne ki ce me zaki ko kuma ki bakin ciki. 'Yan uwa ba a canja su, ke kuma mace ana canja ki.
Sosai. Ba a canja su. Tuni ma.
Saboda haka kai ki bakin ciki da abin da zai wa ɗan uwansa. Abin da ya kamata ma ki ɗora shi ki sa shi akan hanya. Ai ya kamata wance ka taimake ta, wance ka taimake ta.
To. Bari.
Idan kai wannan, kai ma za ka yi gini. Ana wanke tukunya don gobe. Saboda ke ma kina da 'ya'ya mata, abin
Wallahi.
Gaskiya.
da kika shuka shi zaki girba.
Ƙwarai da gaske.
To malam, ban san ko lokacin zai ishe ka ka ba mu shawara da ta ɓangaren ba akan matan da suke suna da auren suna gidan mazajen su da kuma waɗanda iyayen suka mutu suka ba su.
To a ƙarshe dai ina son ba da akwai wani abu da na tuno wanda akwai wata matsala da muke fuskanta.
To.
Kana da ƙanwa, kana kula da ita 100%, sai aka yi aka samu rashin sa'a mijinta ba mutumin kirki ba ne. Yana ba ta wahala, ita kuma tana son sa. Ki sana samun wannan.
Akwai.
A sosai ma.
To da ka je ka sa ta a gaba ka dan wa mijin faɗa ko wani abu, sai ta bijire maka. Sai kai ma ka bijire mata. Kin gane? Ai ba ta jin magana ta, ta bijin maganar mijin. Haka ne ta mijin magana, to mijin ba na kirki ba ne.
Eh, bai da kirki.
Yana sai ya zo shi da ƙarya, ya zo ya yaudare ka zo kai kuma ka yi abu ka bata, da ka bata ita an giza masa, sai ta kai wajen wacce kishi ta ko wasu abin nan.
Sai ta bashi a sosai.
Kin gane abubuwan ko?
Sosai sosai.
Na gane.
To wannan maza suna jin haushi, sai su ga to tunda haka ne bari rabu da ke.
Bari a baki je can ki ƙarita.
To mata kamata su kula da wannan.
Su kula gaskiya.
Gaskiya gaskiya.
Allah ya sa kiran ya kai inda ake buƙata.
Amin, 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 amin.
Amin.
To ni shawara ta inda nake so na karkata inda baku taɓo ba ne ba akan su mazan, su matan da suke cikin gidajensu na aure da kuma su matan da suke iyayensu sun mutu ko kuma auren nasu ya mutu kamar yadda muka fara, ina so 'yan uwa su ji tsoron Allah a dinga kula da su.
Ya mutu.
Saboda ka san dalili shine wata zaka ga an raba gado, za a ce to ai kin riga da kin cinye gadon ki tintintini, ko kuma an miki kaza da shi, ko an yi auren ki da gadon ki dama already, ko kuma a ce ai yanzu ba mu da hakki a kanki already, yanzu ke bazaura ce, ko kuma a ce ai yanzu mu mata kanmu muke yi, muna da nauyi a kanmu, a baki ki ta gararan ba.
Haka.
Wallahi wallahi hakkin dan uwa aka ce, hakkin dan uwa aka ce, ga nan malam ka karasar mana, an ce sai an fara tambayan ka hakkin dan uwanka da hakkin makota ko malam.
To ai shi gidan wayo zumunci ne, sai mutum ya gama ibada baki ɗaya je sai Allah ya ce zumunci ka wasa
To
Zumunci.
da shi, sai a rusa mutum ya tafi wuta.
kawa sai a ruguza.
Ka gani?
To ka gani duk abin da za ka yi za to
Saboda zumunci ne wajibi a riƙe. Idan mutum ya yanke zumunci, Allah yanke bayan sa yake. Ai
ka gani
Sosai sosai.
zumunci ne wannan. Saboda wallahi maza mu ji tsoron Allah.
wal to alhamdulillah.
A kiyaye musamman mutum miji ya sake ta ko an mutu an barta ta zo da 'ya'ya, ku kori 'ya'yan. To kun kori 'ya'yan ai kun cuce ta, ita ta haifi 'ya'yan.
An cuce ta, wallahi an
Gaskiya.
Ba a
Kun cuce ta.
cuce ta, kuma ba a san irin
raba uwa da 'ya'yanta fa,
Ba raba.
tarbiyyar da za a yi yaron
ba a rabawa.
Abin da ya kamata ku jawo ta ku ji 'ya'ya, kuka san 'ya'yan da
ba.
Ita ma uwan wannan
‘Ya'yan ba sosai.
za su riƙe ku.
'ya'yan su ne ita.
To zan tambaye ki Haji Aisha, sai a waye gari wani 'ya'yan masu kai su taimake ka, 'ya'yanka ba su taimake ka ba.
To
A'a sosai ma, sosai
Gaskiya wallahi.
Ka riƙe,
ma.
sosai.
ka riƙe, ka ji tsoron Allah.
Kuma wallahi dan ma Allah ba ku kunya sai Allah ya tangiza musu su tashi su zama wani abu.
Haka ake su da yawa ake samu.
Ye?
Kwarai ko ya kamata mu ji tsoron Allah wallahi.
Maza da yawa suna tare ƙannensu ba su da abin da za su ci.
Ko sa da kuɗi.
Suna da shi, suna da rufin asiri, a ji tsoron Allah, ba su da abin da sai dai ƙawaye su har haɗa su har haɗa su ba su.
Amma gaskiya.
Ni wannan.
Haba.
Amma sai dai ki kalle yawanci abin da yake faruwa irin waɗannan zaki ga matayensu kamar yadda an Jamila ta fara taɓowa, matansu suna taka muhimmiyar rawa. Ki ji an ce ai ya makale a gindin danginsa, shi banda ƴan uwan shi da dangin shi babu wanda yake yi wa.
Suna takawa.
To zubar da ƴan uwansa zai yi? Jama'a, malam zai zubar da ƴan uwan shi ne?
Ba zai zubar da su ba.
Ina.
Sai dai kawai Hajiya Aisha, kowa da huruminsa ba.
Ta ya zai zubar da ƴan uwan shi?
Ba zai zubar ba.
Kowa da hurumin shi.
To kowa ya tsaya a huruminsa.
Matarsa yawa yan uwanka kar su shiga hurumin matarka. Domin gidanta ne.
A dama, a'a
Haka ne?
Ki gane gidanta ne, tana da right da abin da za ta yi a nan gidan aurenta ne.
dama. Ƙwarai.
Ke kuma yan uwansa ba ki da hurumi da su, abin da zai musu ya musu, abin da zai mutu ba sai da su ba.
Gaskiya.
Gaskiya, gaskiya.
Naki daban, nasu daban. Ai bata
Gaskiya.
Gaskiya ne.
muke ne mu cukuɗa muke cutar da kanmu.
Yawwa, wani sai ya shiga wurin ko kuma
Gaskiya, gaskiya.
Eh to
shi wanda yake yi ɗin nan sai a ɗaura masa nauyi ya mishi yawa, ba za a dinga duba wani da baya yi ba.
yawa
Kai da kake yi lokaci ɗaya fa idan baka yi ba sai ka ga amma ca a kanka.
yawa ya kamata ko yes
Ba a duba wane da baya yi a taɓo sa, shi da baya yi na lafiya lau.
yawa.
Amma kai da kake yi
Gaskiya.
To ina matsalar ta kanka take.
to kullum a zage kake.
Gaskiya ne.
Ba za a duba a sa maka albarka a yaba ba, to in dai baka yi ba kowa zai ji.
Eh za su
Kuma gaskiya abin da Malam ya faɗa shine a raba Ka san haƙƙinka na matarka yana
Yawwa.
Yawwa, yawwa, wani ba zai shiga ba.
nan da Allah ya ɗora maka. Haƙƙinka na iyaye da
Yawwa,
Daban.
ƴan uwanka a yi kar ma a haɗa su,
yanka. Yawwa,
Ba komai aka yi ba ka kwashe ka gaya matarka, ko
kar a haɗa su.
yawwa, ko kuma
menene ka kwashe.
Yawwa, ko me sai ka bata labari.
yawwa, ko kuma ka kwashe ga ƴan uwanka.
Sirrinka na family ɗinka daban ne, ke kuma ki daina sa ido a kai.
Eh, ko kuma ka zo ka samu uwa ko ƴan uwa ka ce ai matarka ba ta da kirki ko te maka kaza.
Kin san da wata matsala idan namiji da ƴan uwa mata da yawa, matarsa na fuskantar ƙalubale matarsa fa.
Ah, sosai ma.
Gaskiya.
Musamman ya ba su dama, ya ba su power, to ita ta shiga uku, sun ta sori.
Sosai.
Ko kuma ita ka bata fawa.
Ah, sosai ma.
To su ma sunan sori.
Kai, sosai.
Kawai dai ka tsakiya a tsakiya.
So kowa dai ya tsaya huruminsa.
Yawwa.
To malam, ka dai zauna da shiri, muna da yiwuwar mu sake gayyata ka a kashi na biyu a wannan shirin, za mu yi part 2.
Eh, na ɗauka ƙarin aure zaki mun. Na ɗauka ƙarin aure.
A malam, a tsaya iyaka ba amarya kan ki ji mamaki
Sun isa, sun isa, sun isa kama.
A wanda
Eh, layi
Sannan
i ɗaya biyu uku ai ko zai huɗu.
a gaskiya haka ne.
a sun isa, ai murhu ne.
Gaskiya. To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu ta kasance, sai mu ce ku dakace mu a wani shirin domin jin yadda sabon maudu'in da za mu kawo muku mai mahimmanci insha Allah. Muna ce muku bisalam.
Ma'assalam.
Assalamu.